Abin mamaki baya ƙarewa a duniyan nan. An samu wanda yake yin basaja a gaske kamar yadda ake yin basaja a fina-finan da su Adam Zango suka yi. To shi kuma da gaske yake wa 'yan mata, ba wai a fim ba.
Ki zauna. A me sunanka na gaskiya?
Sunana Muhammad Saifullahi.
Na'am?
Sunana Muhammad Saifullahi.
To sunan da gaskiya ne, hakan ne. Wani suna ya baki da ya zo?
Muhammad.
Muhammad kawai ko? To ka gane ta?
Eh, na gane ta.
Na'am?
Na gane ta.
Me gaskiyar abin da ta faɗa na wayoyinta guda biyu da ka tafi da su?
Gaskiya ne Hakan ya faru.
Ya faru? To wata ta zo ita ma ta zauna. A taƙaice dan yi sauri. Ke ma mama, a taƙaice ya aka yi kawai ranar ƙarshe, tunda duk dai soyayya ake bugawa.
Ran 6 ga watan Septemba ya shiga gidanmu, ya gaishe da mahaifana, a zuma wai zai turo gidanmu zai aure ni. Sai muka je muna zo da shi ya karɓi wayata, ya ce wai zai tura hoto, sai ya ce in cire ta a security, sai da imin sau uku ya tura ni, ya ce in je in ɗebo mishi ruwa, kafin in dawo ya gudu da wayata.
Da me ya tafi?
Spark 4.
Nawa kika siya?
33,000, ga receipt ɗinta a Muhammad Nasir.
Da wane suna ya zo miki? Da Muhammad Nasir, ba Saifullahi ba. To ka ji bawan Allah, ka gane ta?
Eh, na gane ta.
Ka ji abin da ta faɗa?
Eh, na gane.
Me gaskiyar abin da ta faɗa?
Hakan ya faru.
To ina wayar ta take?
Eh, tana gurin wani abokina.
To a ke ma ba mu labari, ke kuma ya aka yi a taƙaice da ƙarfi.
A ranar ƙarshe da ya zo guri na, ya ce ya min waya kafin ya zo, ya ce dole sai na samu waya na yi masa hoto. Na auri wayar kanwata na yi masa hoto da zummar in ya zo zai huta, zai tura a wayarsa. Da ya zo yana turawa a wayar tasa, sai ya ce ai turin bai ba, sai ya ji ƙarar mashin ɗin waya. Iya jin ƙarar shi sai ya ce ai zai masa magana saboda ranar Lahadi zai turo iyayensa za su zo.
A taƙaice dai da me ya tafi miki?
Sai ya tafi da wayar kanwata.
Nawa ce wayar?
Wayar ta 27,000.
To Muhammadu Saifullahi, ka gane ta?
Eh, na gane ta.
Abin da ta faɗa?
Gaskiya ne, hakan ya faru.
Da me ka tafi mata?
Na tafi da wayanta.
To wata ta zo mana. To a taƙaice za ki ba mu labari, ke kuma kawai da me ya tafi?
Da waya ya tafi.
Me ya zo yi ranar? Me ya ce miki?
Ya zo zance wajena ne, ce yana so ya magana da iyayena. Sai na je gida in fito, kan na fito na ga baya nan, wayata tana hannunsa.
Nawa kika sai wayar?
30,000.
To a ka ganta?
Eh, na ganta.
Ka gane ta?
Na gane ta.
Me gaskiyar abin da ta faɗa?
Hakan ya faru.
To.
Gaskiya ne.
Ta gaba ta zo. To ke ma ga ki a Bompai, ba mu labari, ke kuma me ya tafi da shi?
Ni ma ya tafi da wayan yayata ne, kuma ya zo ya ce zai kawo mun na wayan ne da ya siyo mun. Amma da ya zo bai kawo mun wayan ba, sai kwalaye da ya kawo mun a ciki da kwalban turare, kuma ya zo ya tafi da nata wayan.
Wayan nawa ce?
Wayan 70,000 ne.
Watan ku nawa kuna soyayya?
Gaskiya na manta watannin.
To ka ji abin da take faɗa?
Eh, na ji, na saurara.
Me gaskiyar abin da ta faɗa?
Eh, hakan ya faru.
Hakan ya faru. To ita ina wayar tata?
Eh, ita ma tana wurin abokin nawa.
To baiwar Allah, ba mu labari a taƙaice, ke kuma ranar ƙarshe da me da me tafi miki?
Ni ma ya tafi min da waya da zoben gwal.
Da zoben gwal?
Eh.
Nawa kika sai waya?
A lokacin waya ta 87,000.
Gwal fa?
97,000.
To ya kika ji yanzu da aka kamo shi?
To na ji daɗi gaskiya da.
Me kike buƙata?
Tunda ni ban ma taɓa tsammanin zan gan shi ba.
Me yake buƙata?
Ya biya ni kuɗi na.
Ya biya ki kuɗin ki kawai. Watan ku nawa kuna soyayya?
Zai kai wata 2 da kwanaki haka.
Ka gane ta?
Eh, na gane ta.
Kun yi soyayya?
Eh, hakan ya faru.
Da me ka tafi mata?
Na tafi da wayanta da kuma gold. Zobe.
Ka ce da me da me ka tafi?
Na tafi da wayanta da kuma zoben gold.
To hajiya, a taƙaice da me ya tafi miki?
Ni dai ya karɓi min zobe na.
Eh.
Sannan akwai wata kalma da ya faɗa min. Ya ce min lokacin da ya ce in tura masa da sassan jikina na ƙi, har na tura masa da hotona. Shine sai ya caye min wai sai ya ɓata sunana lokacin ni na gane shi, mun zazzagi juna da shi.
To yanzu dai a taƙaice. Da shi ɗin?
Eh, caye min wai sai ya ɓata sunana a social media, ya ɓata min.
Da me ya tafi miki?
Da zobe na.
To ka gane ta?
Na gane ta.
Da me ka tafi mata?
Na tafi da zobenta na azurfa.
Na azurfa.
Eh.
To a yanzu mu dawo, me sunanka na gaskiya?
Sunana Muhammad Saifullahi.
Shekarunka nawa?
Shekara na 24.
A ina kake da zama?
Na Sharar Jiya.
To gashi mu dai kaga tun kama ka na farko ba kai mana ƙarya da yawa. Yanzu ya kake ji a ranka waɗannan abubuwa da ka aikata?
Ina nadama dai gaskiya sosai.
Na?
Ina nadama sosai.
To kai yanzu kaga waɗannan da suka zo, ga wasu sun kira, wasu sun ce sun barka da Allah, baka tunanin cewa nan gaba in mun saka wasu za su yi ta zuwa?
Gaskiya ba na
To yanzu tsaya, wannan kayayyaki nasu, wayoyi, gwalagwalai, ya za ka yi da su?
Insha Allah za a samu a biya su dukansu.
Na?
Insha Allah za a samu a biya su dukansu.
Waye zai biya?
Insha Allah za a biya su.
Eh?
Insha Allah za a biya su.
Za a biya su.
Insha Allah.
To kai yanzu ya kaji a ranka wannan abu da kake yi? Na farko ba ma fa iya satar ba, wannan yaudarar kawai su yadda da kai har ka je kana bibiyar iyaye, kowace sai da kai magana da iyayenta, wai da gaske aikowa za ka yi ka aure ta, kuma har ka faɗi.